Gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi akurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba, idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa ne haka na duka ne haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, yar autan baba, yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you'll get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini, ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta. Saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani, a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura, sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Dan Allah kin ga Siyama, ba na ciki ajiye wannan maganar a gefe mu dan batta zuwa wani lokaci.
Lukman, ba zan iya yin hakan ba. Dan ita ma na gaya mata har yanzu fa muna soyayya da kai, kuma sannan ka min alƙawarin aure.
Ina so ki dakata, ai bai dace ki ma haka ba, yana da kyau ki shawarce ni kafin ki aiwatar da wannan abin.
Lukman, tarkon ƙaunar ka ya riga ya kama ni. Ina ganin dan hakan ai ban yi laifi ba. Sannan kuma abin da nake son gaya maka. Lukman, kar ka kuskura ka kwance min zani a kasuwa. Domin idan ka min hakan, ina mai tabbatar maka da cewa kana ruwa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Na gode, sanda zuwa.
Yawa sani inna.
Yawwa, ashe ka samu saƙon nawa ko?
Eh, na samu saƙon ki inna.
Yawwa, na gode, Allah ya maka albarka. Lukman.
Na'am inna.
Na ga dai har yanzu kuna tare da Azumi, har yanzu dai ba a dai rabu ba. A baya can aka yi yunƙurin auren Azumi, kuma Allah dai bai yi ba dai aka yi auren nan ba. Kuma yanzu Azumi ta zo min da maganar cewa yanzu ma ka sake dawowa da irin wannan yunƙurin irin na da. Lukman.
Na'am inna.
Maganar da Azumi ta gaya mun, shin da gaske ne ko ƙarya Azumi ce?
Gaskiya ni na rasa ma yanda zan yi. A gaskiya wannan abin yana rikita min lissafi.
Dan Allah dan Annabi Lukman, ka ɓoye mun komai. Dan Allah ka gaya mun gaskiya. Kaga Lukman, an yi na farko ba a ji daɗi ba. Kuma yanzu kuma ma a kuma yin na biyu. Lukman.
Haka ne inna.
A gaskiya wallahi ƙa'ida ce bai kamata in kuma sauraron ka ba. Amma kuma dai yanzu har na haƙura na zo nake sauraron ka.
Inna. A gaskiya magana ta tsakani da Allah, ina son Siyama. Amma na rasa abin da yake damuna, abin ne rikicin da yake cikin wani al'amarin yayi yawa. Tun yanzu ma sun kasa fahimtar juna. Rigima yau gobe rigima jibi. Abin nan na rasa abin da yake damuna. Na yi ƙoƙarin daidaita su abin ya gagara. Amma ina so a ɗan ban lokaci in je in yi ƙoƙarin tattoshe wannan matsalolin da suke faruwa don in ga kansu ya daidaita. Amma a halin yanzu gaskiya aure ba zai yiwu ba.
Na ji ka gaya mun gaskiya. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da abin duk da ya fi alheri a ciki.
Amin amin.
Yawwa, Allah Ubangiji ya rufa asiri. Na gode, na gode sosai.
Inna na baki lafiya.
To za ka tafi?
Eh, zan tafi.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah Ubangiji ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah ya sauke ka lafiya. Amin amin. Ya gaya mun gaskiya. Aure ne ba zai yiwu ba. Yana son matarsa.
Hadiza! Hadiza!
Wace ce wannan take min kira kamar kiran mafarauta?
Kanwar babarki ce.
Kanwar baba ta kuma. Ke ko me na yi miki kika zo har gida kike zagi na?
Na zage ki ko za ki rama ne?
Ba san rama ba. Na san dai ko ban yi jika da ke ba, yarinya na haife ki. Kin ga ko ba zan tsaya kina zagi ina ramawa. Dan Allah zaki iya gaya min laifin da na miki kika zo kike zagi na?
Kinga ni ce ajalin yarki, kuma wallahi sai na kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ko me ta yi miki haka?
Ki gaya wa mijinta ya sake ta, idan kuma ba haka ba sai na yi ajalinta, ko da makami ko da asiri. Ke kuma wallahi tallahi sai na sa an miki fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Zan sa ya sake ta.
Haba Hajiya, mene inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ai yarki ce ta ja miki. Hasina maci amana ce kuma ba ta da mutunci.
Ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri. Allah yadda za a sake ta, ku yi haƙuri.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Ni fa jikina yana bani kamar ba lafiya ba.
Wallahi ka iya bakin ka, Lukman. Ka san sirrin da ke tsakaninmu da kai ko? Wallahi in kai wasa sai na tona maka asiri, duniya ta sani kai ne ka kashe Mahmud.
Kasance doka ta kazance sammatsi sai a sanya a tantance. Sharrin duniya ce yarda an amince.
Kuma abin da nake so da kai, so nake ka saki Hasina saki uku yanzu yanzun nan. Umarni nake baka, ba shawara nake nema ba.
Na sake tafi kika ce, mama?
Eh, saki nake da buƙata yanzu nan, saki uku nake so ka yi mata.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tabbas Lukman, in baka sake ta ba zan faɗa mahaifiyarka ta tsine maka.
Ka ji dai abin da yake faruwa. Na rasa abin da zan yi a cikin wannan al'amarin. Kaina ya kulle.
Yanzu ka saki Hasina ko baka sake ta ba?
Ban sake ta ba.
Tana ina?
Tana gidansu.
Ba zan baka shawara ka saki matarka ba. Amma ka sani mahaifiyarta ba za ta taɓa bari ta dawo cikin gidan nan ba.
Saboda mai, Usman?
Saboda ita kanta yanzu ba ta buƙatar zamanka da ita a cikin gidan nan.
Gaskiya ni ina son matata, kuma ni ba zan iya sakinta ba.
Na san kana son matarka, amma ka sani kana cikin haɗari.
Wani irin haɗari, Usman?
Haɗari mana, kar ka manta mahaifiyarka fa tana nan tana fushi da kai. A shawarci ka je ka same ta, ka ba ta haƙuri, shine zaman lafiyarka.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Yaya?
Amana dai.
Am Asiya.
Ina ɗaki ina jin duk abubuwan da suke faruwa tsakaninka da mama. Hakika ran mama ya ɓaci, kuma duk kai ne ka bada gudunmawa wajen ɓacin ran nata.
Haba Asiya, ya ake so in yi da kaina ne? So ake na haukace ko kuma so ake na mutu?
To ai ga abin da bijirewar nan ya haifar maka.
Yanzu fa da mama yau za ta fito ta gaya min dalilin da yasa take so na saki Hasina, zan sake ta mana. Amma fa ba dalili, kawai so take in sake ta.
Kai kuma saboda kana son ta ba za ka sake ta ba?
Duk yanda na kai da san Hasina, ai na fi son mama da ita. Yau mama ta fito ta ce min ga dalili ga dalili, me zai hana in sake ta? Zan sake ta mana. Amma fa ita kawai so take in sake ta. Yanzu fi sabilillahi in tambaye ki, a ce ke ce uwar miji ta tilasta sai an sake ki, zaki ji daɗi a ranki?
Gaskiya ba zan ji ba.
To abin da baka so kar ka so a yau wani.
Haka ne, zan same ta yanzu a ciki mu yi magana, in ya so sai mu yi waya.
To shikenan.
Mun tashi?
Tashi mama, wai me yake faruwa ne tun ɗazu kin zo kin zauna kin yi shiru?
Ai wallahi maganar Lukman ne take damuna. In na tuno dole raina ya rinka ɓaci.
Mama, bai kamata ki dinga sa ɓacin rai a ranki ba.
Yanzu kamar ni a ce in haifi Lukman a cikin ciki na in ba shi umarni amma ya ƙi bi?
Hakika yayi Lukman bai kyauta ba, amma dai dan Allah ki yi haƙuri.
Ai zai ko gane ya fifita matarsa sama da ni.
A'a mama, bai fi santa da ke ba wallahi.
Ah, da ba fifita ta a kaina ba, ai ba zan ce ya sake ta ya ƙi sakinta ba. Kuma wallahi zai ga illar fushina, zai kuma zo ya gamu da ni.
Mama, dan Allah ki yi haƙuri.
Ina nan ba gudu ba ja da baya.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Mama.
Kar ki ce za ki min maganar Lukman, ranki zai ɓaci.
Mama, ke fa mahaifiyar Lukman ce, kuma na tabbata duk duniya ba wacce take ƙaunar Lukman kamar ke.
Haka ne, amma dai a gaban ke watsa min ƙasa a ido ko? Ya kunyata ni a cikin garin nan, ya kunyata ni a idon gidan su Siyama.
Mama, rashin yafe masa da zaki ƙi shine zai jefa shi a cikin halin da ake gudu.
Haka ne, na ji zan yafe mishi, amma da sharaɗi. Ko ya saki Hasina ko kuma ya auri Siyama ya haɗa su su.
Lukman. Lukman. Lukman, yanzu fa ba lokacin zama ba ne a wajenka. Kwata-kwata zama bai kamace ka ba yanzu.
To me nake da shi abin yi in ba zaman ba?
Ai kai yanzu zama a gurinka ai bala'i ne.
To yanzu Usman, me kake so na yi?
Ba me nake so kai ba. Abin da ya dace ya kamata kai.
To menene abin da ya dace din na yi?
Kada ka manta na gaya ma a baya, har yanzu mahaifiyarka fa duk inda take na san tana nan tana fushi da kai.
Haka ne.
Ka fa san fushin iyaye. Ya kamata ka hanzarta duk yadda za ka yi ka je ka sami mahaifiyarka domin ku yi sasanci da ita, ka ba ta haƙuri. Saboda shi fushin iyaye bala'i ne. Saboda wallahi in dai mahaifiyarka tana fushi da kai, ka dinga gamuwa da masifu iri-iri. Shawara ce na baka. Don haka ni zan tafi, sai an jima.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun
Tashi, tashi.
Kasance
Ai sai ke. Kai. Dole ki zo ki bacci tun da kin hana wasu bacci mana.
Ai na san sai ke. Duk ran da baki min sharri ba, ba kya jin daɗi.
Wato kin zama jar waya haɗa coci ko?
Cocin me na haɗa kuma?
Hasina da Lukman mana.
A'a, ni ba ruwa na.
To breaking news. Hasina na gidansu kuma mamanta ta ce ba za ta taɓa dawowa ba.
Wow, good news.
Kai ƙawata, amma na ji daɗin wannan hirar. Daga tashi daga bacci?
Ai kuwa dai. To ba zama za mu yi ba. Tashi za mu yi duk abin da ya kamata. Saboda kar ta koma.
Amana dai guda ce.
Me ya kawo ka guri na? Ba na ce karin ƙara ganin gabar ka a nan ba muddin baka aikata abin da na saka ba?
Dama umma ba komai ba ne ba. Na zo ne akan maganar sakin Hasina. Kin ci dalle sai na sake ta. Ina so in san dalilin da yasa ke so in sake ta.
To, tsiye ni ka zo yi kenan ka ji dalili. Ban yi sadaka ba ma kenan.
Kina da iko. Wallahi tallahi ba tuhumar ki nake ba.
To umarni na baka ba shawara ba, don haka tunda ba za ka ɗauka ba, ba ni ba kai, karka sake nema na.
Umma, ina so in san dalilin da yasa kike so in sake ta, saboda ko da zuwa gaba an tambaye ni in san hujjar da zan dogara da ita, in san menene dalilin da yasa aka sa na sake ta.
Ƙwarai, ga tsiya ku ta tabbata. Ka ritsa ni sai na gaya maka dalili, to ko ba wannan sakin ba, na isa in yi umarni ka yi abu ko babu hujja. Amma tun da ka ce ba haka ba, ka je can ka zauna da matar taka, Ba ni ba kai, karka sake tako kafar ka cikin gidan nan, gaji na gaya ma.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce.
Mama, na lura da kwana biyan da al'amuranki suka taɓe tsakaninki da Yaya Lukman. Ya kamata a ce komai ya wuce.
Ai dole komai ya caɓe. Yaro na bashi umarni ya ƙi ya bi, to ya kike so a yi masa? A muddin ba zai bi umarni na ba, to ba ni ba shi. Duk kuma zai gani.
Mama, ba umarninki ya ƙi bi ba, dalili kawai yake nema.
Kin ga shaidar reni kenan. Ya rena ni ne dan na bashi umarni yake so sai ya tsiye ni ya ji daga bakina. Cikan reni kenan ai. Amma kuma zai gani.
Mama, ki daina cewa zai gani. Insha Allah ba abin da zai same shi sai alkhairi.
Ni ma ba fatan tsiya nake mishi ba. Amma so nake ya gane wace ce ni a gurinsa kuma meye matsayina. Shi yasa na gaya miki haka.
Dan Allah dai ki yi haƙuri, mama.
Kin ga? In dai ba baki kuka haɗo ba, kika zo kika zauna za ki kalallame ni, to ke ma ki bari. Wallahi ban yi haihuwa agwagwa ba har yanzu. In dai ɗa bai bi ni ba, to ba zan bi shi ba. Yawa ya zaman mu lafiya ni da shi, ya bi umarni na mu zauna lafiya. So nake ya gane ko ni wace ce a wurinsa. Saboda bai san wace ce ni ba har yanzu a gurin shi. Kuma zai gani.
Yauwa.
Mama, dama ina son za mu wata magana ne.
To, Hasina, ina jinki.
Na Allah mama, ki bani in koma gidan mijina.
Ba za ki koma ba.
Amma mama, me yasa zaki ce ba zan koma ba?
Wai ke sau nawa zan gaya miki ne cewa ba za ki koma ba? Ba kya gane magana ne?
Ki gaya min dalilin da yasa ba kya son in koma ɗakina.
To ke in ke kin gaji da ganina? To ai ni ban gaji da ganin ki ba.
Ban gaji da ganin ki ba ni ma mama. Amma dan Allah ki haƙuri ki bani in koma ɗakin mijina.
Wai ke sau nawa zan gaya miki ba za ki koma ba?
Na ji. Amma mama, wallahi ina son mijina.
To tunda kina son mijin naki, tafi ki je, je ki da kanki, ki je ki kai kanki. Kin san dai matar shige ba ta daraja ko? To je ki.
Minat, raina ya kasa yin daidai saboda Lukman bai saki Hasina ba.
Ke ƙawata, da halin nan da kika jefa su?
To ai duk da haka asara na yi.
Wace kalan asara kuma?
Idan na tuna ba su rabu ba, gabana yana faɗuwa, bana jin daɗi.
Ke yanzu a tunaninki duk wannan abubuwan da ya faru mahaifiyar Lukman za ta bari aurensu ya ci gaba da numfashi ne?
To ai babu wata alama da ta nuna cewa auren su ya mutu.
Aiko idan mahaifiyar Lukman ta amince, wacce take riƙon Hasina ba za ta taɓa amincewa ba.
To me yasa kika ce haka?
Kar ki manta fa, ke ce sanadiyar mutuwar mahaifiyar Hasina. So yanzu kina nufin wacce take riƙonta za ta bari abubuwan da suka faru su ƙara maimaituwa ne?
To ai na ji daɗin hakan tunda dai ba ni na makure ta mutu ba ko?
Yanzu dai dagewa ya kamata ki saboda ki cika burinki.
Haƙƙin ƙawata.
Yawwa ƙawata, shi yasa nake son ki.
Usman, wallahi mama ta yi mummunan fushi da ni. Na je wajenta ta ƙi ta saurare ni. Na yi na yi irin rarrashe ta, ta ƙiya. Kar ka garan nan da na je wajenta, korar kare ta mun. Ta ce kar in ƙara zuwa wajenta. In har na ƙara zuwa wajenta, raina zai mummunan ɓaci.
Lukman, tun sanda ka aure Hasina, gaba ɗaya komai naka ya lalace. Wai me yake faruwa haka?
Na rasa dalili wallahi.
Lukman, ni na fi tunanin fa ba ku gina aurenku akan tubali na gaskiya ba. Har idan kun gina, dan Allah ka rantse mu.
Usman, mu bar wannan maganar dan Allah. Yanzu menene mafita?
Anya Lukman ba hakin wani ba ne yake binku?
Dan Allah mu bar wannan magana. Yanzu dai ka bani shawara, menene abin yi?
Lukman, ka je ka samu mama. Lalle lalle kai ƙoƙari ka bata haƙuri akan ta yafe maka akan abin da kai mata. Saboda haka in aka tafi a haka Lukman, gabaki ɗaya rayuwarka a haka fa za ta yi ta tafiya. Me riba? Komai naka ya lalace.
Akan me uwar mijinki ta matsa ta dage sai aurenki ya mutu?
To ai wannan ba bakon abu ba ne, Humaira.
Uwan miji ta ce sai an saki sirika. Wannan ai ya zama ruwan dare.
Amma dai a ganina bai kamata a kashe miki aure ba.
Ni ma haka na gani saboda gaskiya ina son mijina.
Wai me haddasa wannan abin ne?
Wallahi ni ma ban sani saboda mama ta ki saurare na ta san ma me yake faruwa.
To, in dai har ba ta saurare ki ba, babu wata hanya da za a ba a kama bakin zaren ne?
Ni fa ina zargin Siyama ita ce ta haddasa duk wani abu da ke faruwa.
Da wace hujja kika dogara kika ɗau alhakin faruwar haka a kanta?
Ita ce take barazana da ni, kuma take min barazana sai ta kashe min aure.
Ki bani lokaci, zan ɗan yi tunani.
Azumi, yawwa. Azumi. Kada ki kuskuren dogaro da maza. Ki tafka irin kuskuren da na tafka a baya.
Inna kenan. To ke ba kya tunanin mazan da da na mazan yanzu ai ba ɗaya ba ne. Lokacin ya canza.
Ai duk maza sunansu maza. Ai duk halayyarsu iri ɗaya ce, babu bambanci.
To me hujja ki na cewa haka?
Yawwa. Saboda ni na riga na san halin maza. Na sani haka ne.
To ke ina ba ni labarin yadda kika yi da naki samaran a da.
Zan baki labari. Ki bari sai na samu lokaci. Zan zaunar da ke. Zan baki labarin halayen maza.
Yanzu dai ba za ki bani wakilin inna.
Ki bari mana in samu lokaci haba Azumi. Tunda na ce zan baki, zan gaya miki, zan baki labarin.
Hajiya ina girman ki, Allah ya baki haƙuri, to Allah ya kawo lokacin.
Amin.
Hello?
Ina jinki Asiya.
Mun yi magana da mama.
Ok, to ya kuka yi Asiya?
Na yi dan na ga na ba ta haƙuri, amma abin ya faskara. Don a ƙarshe ma cewa ta in dai na kuma mata magana ka sai ta ci min mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san dole haka za ta faru tunda kaga fushi take da kai.
Yanzu menene mafita Asiya?
Ka ci gaba da zuwa kana ba ta haƙuri, ni ma kuma zan ci gaba da lallaɓa ta.
Na gode Asiya.
Kwana biyu na kasa gane me ke nufi ne.
Wani abu na yi?
Ah, kada ki ce mani baki san abubuwan da yake faruwa ba.
To ai tunda ka ji na ce maka haka, that means ban san wani abu da yake faruwa ba.
Siyama, kada ki guje ni a lokacin da nake da tsananin buƙatar ki. Idan wani laifi na aikata miki, dan Allah gaya mani mene miki.
Ko ɗaya, kawai dai shawara na canza.
Shawara kuma? Wace irin shawara kika canja?
Ina son yin aure yanzu, kuma na ɗauki hanyar yin hakan. Kuma sannan ina so in kai mutunci na gidan mijina.